Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafan Hausa a cikin wannan channel namu mai suna Rubina Novels TV. Masu sauraro, in ba ku mance ba, mun tsaya inda Yaya yake cewa, ina roƙa maka shiriya daga Ubangiji Mirsad. Allah ya nuna min ranar da za ka shiryu ka daina shan giya. Maza idan ka yi sallah ka hanzarta ka kawo wa Mary kayan makarantarta, ka zo ka kai ta, ka yi sauri kuma. Sai a lokacin ya buɗe ido yana cewa, kan uba, ni ne ma zan kawo mata kayan? To ta haƙura da zuwan mana. Ai ba cewa na yi ta zo nan ba, gida na ce ta dawo, amma ita ga tabbatacciya, shine ta ɗebi jiki ta dawo. Shine ta ɗebi jiki ta taho nan. Dan ta raina min hankali, ai kuwa zan yi maganinta. Ni ba ni da wani lokacin kai ta makaranta, don haka ta haƙura da zuwa. Yaya ya ce, to ka gama? Idan ka gama surutan naka, sai ka tashi ka yi sallah, ka kawo mata jakarta, kar ka manta. Daga haka ya katse kiran. Wurgi ya yi da wayar. Wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya masa a maƙogwaro. Sai zabga tsaki yake. Tashi ya yi ya nufi ɗakin wanka. Bayan ya fito ya yi sallah, sannan ya nufi wajen Hajjo. Tana zaune kan sallaya tana gyangyaɗi, hannunta riƙe da carbi, da alama tana azkar ne. Dogon tsakin da ya ja ne ya tashe ta daga gyangyaɗin nata. Ta ƙare masa kallo sama da ƙasa, sannan ta ce, lafiyarka kuwa? Da duhun asuban nan za ka zo kana zabga min tsaki a ka? A ƙufule ya ce, kin ga Sa'adatu, ba ni kayan wancan shegiyar yarinyar kafin ki yi sababin naki. Ai garin naki ya waye dama. Ta tashi tana gyara zani tana cewa, oho dai, sunan uwarka ne, ba nawa ba. Inda Allah ya so ni kenan. Kuma da kake wani shegiyar yarinya a ɗakinka ta kwana ne? A kan me za ta kwana a ɗakina? Wai me yasa kike haka ne Hajjo? Haba, haba don Allah, ta kwana a ɗakina to me zan yi mata? Me za ta yi min? Mu kwana a ɗaki ɗaya kuma? Har na tashi lafiya? Ni fa na tsani yarinyar nan, kuma ma meye zai sa na zo nema mata kaya ma don ta kwana a ɗakina? Wai sharri kike so ki yi min ne? Eh Hajjo, taɓa baki ta yi ta ce, kai da Allah sha sha sha. Daga tambaya sai abu ya zama faɗa? Ni na san me kuka yi ne? In ban da tsiyarka ina ce kayanta ka zo nema. Ni kuma na ga bata kwana a gidan nan ba. Me za ka yi da kayan nata? Takawa ya je wajen ƙofa ya dawo. Kamar ya tashi sama don baƙin ciki ya ce, na lura nema na da masifa kike yi yau Hajjo. Kayan makarantar ta fa ba wata tsiya ba, amma kin zauna sai zaro min zance kike yi, haba. Yadda dukkanku ba ku yarda da junanku ba ɗin nan sai ki sa wasu ma su zata wata tsiyar ce ta faru. Ni wallahi da wannan surutun naki mara ma'ana da kin ɗauko min da tuni na tafi. Yaya ne ya kira ni kuma ya ce in yi sauri. Banda haka ma ni meye zai wani haɗa ni da kayan makarantar tata kuma? Hakan ma kar ki so ki ji yadda zuciyata take ƙuna. Dariya ta yi ta ce, Allah ya kyauta dai. Haɗo masa kayan ta yi ta ce gashi nan. Ya karɓa ya fice. Fuskarsa a yamutse. Da ka gan shi za ka gane bacci bai gama ratsa shi ba. Aka tashi. Daga shi sai rigar shadda, ko dogon wando bai tsaya sakawa ba ya fita. Ko da ya isa, Mommy ce kawai a falon ƙasa. Tana ta kai kawo da ƙoƙarin haɗa musu abin kari. Gaishe ta yayi ta amsa, ya ce ina Merin take? Ummi ta ce ai Mary tana sama bacci take, bata ma kai ga tashi ba. Tsoro yayi ya saki baki yana kallon ta kamar wani sakarai. A kufule ya ce bata tashi ba fa. Ummi ta ce eh wallahi. Dogon tsaki ya ja ya ce tana wani ɗakin? Tana ɗakin su Sagira. Kai tsaye can ya nufa. Samira tana zaune tana karatu, ita kuma Sagira lazumi take. Mary kuwa Bacci take kamar yanzu daren ya fara. Kanta ya nufa bayan ya yi wurgi da kayan. Ya yi sa'ar samun fuskarta ya tsiyaya mata wasu zafafan maruka biyu a jere. A firgice ta tashi tana zazzaro ido. Bata samu damar gane waye ba saboda duk ya ɗaure mata gefen fuska. Ita da ba kuka take ba amma idonta da har hawaye ya fara zuba. Dafa kai ta yi ta juya cike da azaba ta haɗa kai da gwiwa. Muryarsa ce ta tabbatar mata da cewa shi ɗin ne. Gobe ma idan kin tashi ki sa a tsinka min bacci, kin ji ko? Da ƙyar ta iya ɗagowa ta buɗe ido tana kallon sa. Mai da kai ta yi kawai ƙasa, wasu zafafan hawaye suka fara rige-rige a kan fuskarta. Yau da a gida suke babu abin da zai hana ta yi tsalle ta rama marinta, sai dai nan ba gida ba ne. Kuma yadda ya haɗe fuskar nan ba za ta so ta ƙara tozali da ita ba, don tana shakkarsa sai dai in bai murtuke ba. Sai dai daga baya ta rama. Shi kuwa tuni ya fice ya bar ta a gurin. Su Samida ne suka fara ƙoƙarin rarrashinta, sai dai da ƙyar suka samu kanta. Ummi ce ta shigo ta ce, "Ɗiyar masu gida kin tashi? Kin shirya ko? Tunda ya kawo miki kayan kar ki makara." Gyaɗa kai kawai ta yi. Ummi ta ce, "A'a, waye kuma ya taɓa ki?" Su Sagira ne suka bata labari. Bata ce komai ba sai haƙuri da ta bata, don ta san ba a shiga faɗan Meri da Mirsad. Ko iyayensu ma ba sa shiga bare ita kuma 'yar karere. Bayan ta gama shirinta tsaf sannan ta kama hanya. Suka kama hanya. Da ya kalle ta sai ya zuƙa tsaki. Ita kuwa sai ta kalle shi ta watsar. Haka suke tafiyar kurame, babu mai cewa ƙala. Da ya gaji ma kunna waƙa yayi yana saurara. Tsaki ta doka ta ce, "Daga tashinmu da uwar safiyar nan zaka kunna wa mutane waƙa? Wallahi sai na kashe ta." Taɓa baki yayi ya ce, "Ai ni ban ga mutane ba. Idan ta ke ce kuwa ni ban ɗauke ki a matsayin mutum ba sai dai dabba." Kashewa ta yi ta koma ta kishingiɗa tana murguɗa baki. Bayan ɗan lokaci ya ƙara kunnawa, ita ma ta kashe. Haka suka yi ta fama da kashewa da kunnawa har ta gaji ta samu wata kwalbar turare ta fantsama a wajen kunnawar suka tarwatse tare da kwalbar. Ta koma gefe tana huci. Bata ankara ba ya suri wayanta ya yi wurgi da ita zuwa waje. Ai kuwa ta tarwatse ya ƙara tada motar ya yi gaba. A fusace ta ce, "Kan masifa, wayar tawa za ka ɗauka ka yi wurgi da ita a kan titi, anya kana da hankali kuwa? Ka san mahimmancin wayata kuwa? Wallahi sai an biya ni." Ya ce, "Masifar ta ƙare a kanki, ashe babu daɗi kika fasa min tawa motar, kuma sai an biya ni motata." Ta ce, "Ai kuwa sai ka biya ni, nima wallahi kuma babu wanda zai biya ta sai kai, ai ba uban wani ne ya fasa min ba." Murmushin gefen baki yayi ya ce, "Zan gani kuwa, zan ga ta yadda za a yi in biya ki waya da sai fa ba Mirsad ba. Sai dai fa ba Mirsad ba." Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Kana nufin in zauna haka nan ma kenan? Wallahi ƙaryarka, baka isa ba, kuma ka yi min asarar layuka na. Yanzu idan ya Sadiq da ya Allu suka kira ni fa? Wai kai wani irin mara imani ne? Baƙin mugu, wallahi sai ka yi nadamar abin da kake min, azzalumi, banza ɗan shaye-shaye." Banza ya yi mata ya juya ƙeya. Wayarsa ya ɗauka ya tura kira yana ɗagawa ya ce, "Amini na, ga Meri tana son magana da kai. Ta rasa layinta ne." Miƙa mata ya yi ta karɓa tare da karawa. Jiki a sanyaye Sadiq ya ce, "Meri kin tashi lafiya? Kina ina ne? Me yake faruwa? Ya aka yi layinki ya ɓata?" Wani kyakkyawan sanyi ne ya ratsa zuciyarta lokaci da sanyayyar muryar Sadiq ya ziyarci kunnuwanta. Lumshe ido ta yi na wani lokaci kafin ta buɗe su ta goge hawayen. Wani yalwataccen murmushi ne ya ziyarci fuskarta lokacin da yake ƙara cewa, "Ki yi magana Mary, hankalina ya kasa kwanciya da rashin jin muryarki."
Don Allah kar ki bari hakan ya yi min illa, Sahibatun Nur. Sai da ta ƙara lumshe ido sannan ta ce, Ya Sadiq, lafiya lau wayata. Wayata ta faɗi ne, amma kar ka damu za a biya min nan ba da daɗewa ba. Ina kan hanyar makaranta ne, jiya ka san gidan yaya na je. Ka tashi lafiya? Ina Umma, tana lafiya? Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, kasancewarki lafiya shine lafiyata. Na tashi lafiya, Umma ma tana lafiya. Yau da alama aminina ne zai kai ki makaranta. Amma dai don Allah ki bi shi a hankali ku rabu lafiya, kin san ba shi da haƙuri. Ba na so ya yi abin da ranki zai ɓaci. Kin ji ƙanwata? Yana jin su sai dai ya murmusa kawai yana jinjina wa lamarin. Kowa ya yi ta kashe mata murya, sai dai kuma dukkansu alaƙar tasu akwai tangarɗa. Mamma ba za ta amince da auren Sadiq ba da ita ba. Haka shi ma Allu mahaifinsa ba zai amince ba. Bayan su kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga gonarta sai ta ja masa layi. Murmushin mugunta ya yi a zahiri ya ce, da alama dai wata za ta dawwama ba aure. Ga ta da shegiyar jaraba. Ita kuwa amintaccen murmushi ta yi ta ce, shi kenan sai an jima, sai mun haɗu. Ka ce ina gaida Umma da Ummu Affan da ya Affan da ya Yusuf da ya Mahmud har da kowa da kowa ma. Ya ce insha Allahu zan faɗa musu. Ki kula da kanki. Gaɗa kai ta yi ta ce insha Allahu. Da haka suka yi sallama, ta runtse ido tana murmushi, ta rungume wayar shauƙi na ɗibar ta. Tuni ta manta da batun wayarta sai tunanin Sadiq ya kunno kai. Gaba ɗaya ta gama shagala. Kallon ta yayi ya taɓa baki ya ce, to bani wayata tunda ba gado. Harara ta zabga masa cike da takaici. Au, haka ma za ka ce? Wallahi yanzu sai in fasa ta muyi ragas azzalumi kawai. Kuma wallahi sai an biya ni wayata. Ya ce, kya yi kya gama na ce dai ba zan biya ba. Kuma ki bani wayata, idan kuma kina ganin in kin fasa ɗin za ki wuce sai ki fasa, amma ki sani ke da riƙe waya shi kenan. Tsaki ta ja ta ƙara jefa masa tana ce, jarababbe mugu, kuma za ka gani ya Sadiq ɗina ne zai siyo min. Ya ce haba dai ba Sadiq ba dai, banki dai ko Allu. Amma in dai har ni ina nan to fa aminina ba zai siyo miki waya ba tunda ba shi ne ya fasa ba. Kuma na san ma Mamma ba za ta bari ki riƙe wayar ba ko ya siyo, kuma ko Allu ɗin ne ma. Kamar ta kurma ihu saboda takaici ta ce, ai na riga na rantse wallahi sai an biya ni. Ya ce, ai ni ma kar ki zata haƙura na yi wallahi. Ko gidanku za a siyar sai an siyar an biya min kuɗin mota na. Murguɗa masa baki ta yi ta ce, ta ci gaba da kuka har suka isa babu wanda ya ƙara ko kallon ɗan uwansa. Yana tsayar da motar ta buɗe ta fice tana ƙara murje idanu. Fitowa yayi ya ce, ke kuma saura anjima don uwarki ki ƙara cewa in zo in ɗauke ki. Kuma daga nan ki koma gida bana son gantali. Kuma idan baki yi hakan ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Daga haka ya shige mota ya fice a tsiyace ya bar makarantar. Bin ƙurar motar tashi ta yi da ido ta tsaya sukututu. Zuciyarta na ƙuna, tunani take gaskiya ƙaddara ba ta yi mata adalci ba da ta haɗa ta da Mirsad a rayuwa. Tana nan tsaye abokanta suka iso wajen. Ahmad ne ya fara tambaya, Mary lafiya na ga kina kuka? Goge hawayen ta fara yi tana turo baki ta ce, ba wancan mugun Mirsad ɗin ne ya fasa min waya ba? Fatima ta ce, lallai akwai ƙura. Wai shi wani irin mutum ne haka? Ga ki 'yar gata, ba ki da wata damuwa sai shi. Allah ya so ki da rahamar sa ya ajiye ki a inda za ki huta, ki ji daɗi, amma shi ɗan masifa kullum sai ya sa ki kuka. Kowane irin ɓacin rai kika yi shi ne sila. Wai me yake nufi da ke ne? Jawad ya ce, ni wallahi so nake ma in gan shi in ga ko yaya yake, amma Mary tana da ƙarfin hali. Wallahi shi kaɗai ne yake iya cin galaba a kanta.
Deen ya ce, "Kun san wani abu? Kawai haɗuwa za mu yi mu yi maganinsa, amma ko da yaushe shi zai dinga kawo wa Mairo matsala. Gaskiya mu ne abokanta, don haka maganinsa za mu yi." Haka suka ci gaba da tattaunawa a kan Mirsad har aka tashi suka ɗora daga inda suka tsaya. Ita kuwa har cikin rai ta ji daɗin haka, ba ta yi zato ba, ba ta yi tsammani ba. Suna tsaye kawai ta ga an yo kansu da mota, firgita ta yi ta tsallara ihu. Ya sha wani mugun birki sannan ya fito, kai tsaye kanta ya nufa, fuska a murtuke, hannunta ya fusgo, ita dai ta bi shi da ido har ya kai ta wajen motan. Sai da ya sheƙa mata kyakkyawan fitattun maruka har uku sannan ya jefa ta a mota, ya rufe ya shiga ya fige ta. Duk sai da ya baɗe su da ƙura. Bata san inda kanta yake ba saboda azabar marin, har sai da ɗan wani lokaci ya shuɗe sannan ta dawo daidai. Sai a lokacin ta fara kuka mai cike da ƙuna da azaba. Kai tsaye gidan Hajjo ya maida ta. Sannan ya ƙara ficewa daga gidan. A falo ta zube tana kuka. Hajjo ta fito daga kicin ta same ta. Tunda ta ga shatin yatsun zara-zara a fuskarta ta tabbatar gogon ne ya mare ta. Don haka ta maida wuƙar. A sanyaye ta ce, "Haƙuri dai Maryama. Sannu kin ji? Bari in zubo miki abinci ki ci." Tashi ta yi tana shashsheƙa ta ce, "Ba na ci. Ki rasa ma me za ki bani sai wani abinci? Ni ba zan ci ba." Hajjo ta ce, "Yi haƙuri baiwar Allah." Ɗakinta ta wuce ta faɗa ɗakin wanka ta sakarwa kanta ruwa har wani lokaci. Bayan ta fito ta shirya cikin kayanta da ta saba sakawa, ɗan ƙaramin wando iya gwiwa da 'yar shawalwalar riga. A falo ta tarar da Hajjo tana zaune tana cin tuwon shinkafa miyar kuka. Zama ta yi gefe kamar ba za ta yi magana ba. Bayan wani lokaci ta ce, "Hajjo, shayi na fa?" Hajjo ta ce, "Ni ba ni da shayi. Ai ban zata za ki dawo yau ba, musamman a irin wannan lokacin, shi ya sa ban ajiye shayi ba, amma ga tuwo nan idan za ki ci." Dogon tsaki ta zuƙa tana fusgar da numfashi, ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Ba zan ci ba ɗin, me zan yi da wani tuwo?" Hajjo ta ce, "Ai ba wani ba ne, abinci ne shi ma. Idan za ki sha shayin sai ki je ki dafa, don jaraba daga ke har shi shan bunun shayi kamar tsofaffin buzaye. Ba dole ku yi ta zafin rai ba da baƙar zuciya? Ni ko ina ganin a zamanin nan ko buzayen ma sun daina shan shayin nan na jaraba. Haba, kullum ku yi ta ƙwarɓar ruwan zafi ba dare ba rana ko da yaushe. Shayin ma ko madara ba kwa sakawa. Ba dole ku yi ta zafin zuciya ba. Haba, ku samu abu mai sanyi mana, shi ne zai sa ku zuciyarku ta dinga lafawa, amma kina wannan fusgar numfashin da ajiyar zuciya, a hakan kuma za ki ƙara sa wa kanki kayan azaba." Tashi ta yi tana cewa, "Ina kika ajiye siga? Ni fa sai na sha." "Ki yi shiru kawai tunda ke ba za ki sha ba. Ina ruwanki da ni?" Hajjo ta ce, "Ba ruwana. Ba canja masa guri ba, yana nan inda yake." Zuwa ta yi ta dafo shayin ta zauna tana sha tana sauke zafafan ajiyar zuciya har wani fisga take yi. Sai da ta daɗe tana haka sannan ta ce, "Wallahi sai na rama, ba zan taɓa ƙyale shi ba, wallahi sai ya yi nadamar marina da ya yi." Hajjo ta ce, "Ni kuwa da za ki bi ta tawa shawarar da kin haƙura. Ina amfanin ka je ramawa ka rame? Kin sani dai ba ƙyale ki zai yi ba, amma dai kar ki ji haushina." Ta ce, "Ai kuwa zan rama, sai na yi masa abin da bai taɓa zato ba wallahi." Hajjo ta ce, "Allah ya ba da sa'a. Sai shegen taurin kai." Haka ta yi ta ƙunci har dare. Suna zaune Allu ya yi sallama. Hajjo ta amsa sai washe baki take tana cewa, "Marhabun mai gida. Kai ne a gidan nawa yanzu? Kai sannu da zuwa. Yau abu na angona ya zo." Murmushinsa mai taushi yayi ya gaishe ta. Ta amsa tana fara'a kamar an yi mata bishara da aljanna. Ta ce, "Ummanka tana lafiya? Ina ƙannenka Raihana da Ramadan?" Ya ce, "Suna lafiya, sun ce in gaishe ki ma." Ta ƙara buɗe haƙora ta ce, "Kai madalla da waɗannan yaran, Allah ya muku albarka. Fatan dai Dan ni ka zo ba don wannan yarinyar ba. Na san ka baka cika zuwa ba dan ni sai dan ita. Idan ba ta nan ma bana ganin ƙafarka. In ce dai yau saboda ni ka zo. Duk wani karsashinsa ya gudu daga jin kalaman Hajjo. Ya rasa me yasa take fifita wasu akan wasu. Da ƙyar ya tattaro jarumta ya ce, Hajjo. Masu sauraro, a nan gurin za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Masu sauraro, kada ku manta da danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafan Hausa daga tashar nan ta mai suna Rubina Lovers.